Allah da ya halicce mu gaba ɗaya ne, kuma ya san abin da ya sa ya halicci Kiristan, ya halicci Musulmi. So shi Kiristan ɗin nan ba Allah baya san shi bane, haka Musulmin ma ba Allah baya san shi bane. Dukkan mu yana son mu, kuma da ya so ya gan mu sai ajiye mu a ƙasa ɗaya. Bayan a ƙasa ɗaya sai ajiye mu a kusan guri ɗaya, har ya zama ɗaya kan ne fito ya nemi yadda zai kare mana 'yancin mu. So a gaskiya, fi sabilillahi, maganan nuna bambanci bai kamata ba. Wannan abin duk bai kamata ba. Kawai mu tsaya a waje ɗaya, babu wai Kristan ne wancan, a'a. Ni a tunanin mu karɓi shi Peter Obin nan. Gaskiya Peter Obi yana da kyakkyawan alaƙa da al'ummarsa, yana da kuma tunani mai kyau. Hausawa suka ce Larabar da Juma'a da za ta yi kyau, daga Laraba ake gane ta. Kiran da zan ma 'yan uwana jama'a tsakanin Musulmi da Krista, Ibo, Yoruba, Hausa, duka dai yarurrukan Najeriya, muna da yare 700 da wani abu. So don mu fahimta, mu gane cewa wancan abu, wannan rarraba-raban kan duk ba shi bane. Mu tsaya mu nemi cancanta, kar mu bi wani mai kuɗi, mu nemi mai fahimta mai kyau wanda zai fahimce mu, ko da ya zo ya san damuwar mu, kuma insha Allah muka kai mishi kukan mu zai iya magance mana ita.